Masu kallon Afirka TV 3 akwai ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Afirka a Yau. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Afirka TV 3. Shirin Afirka a Yau shiri ne da ya saba tattaro muku zanguna da dama da kuma ba su haƙƙinsu ko da a taƙaice ne. Shirin Afirka a Yau na wannan mako na ranar Lahadi zai tattauna akan abin da ya shafi kyakkyawan zance domin lafiyar ku a bakin zare daga masu kallo, mashakata da dai sauran abin da suka sawwaka a cikin shirin. Masu kallo, ku gyara zama domin ganin zangonmu na farko a cikin wannan shiri, zangonmu na kyakkyawan zance, inda za mu buƙaci Shek Dr. Ahmad Musa Abdallah da ya tattauna mana akan wasu abubuwa da suka shafi wannan zamani da muke ciki. Akar makalla Dakta, in ka shirya, bismillah.
Bismillah, salatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al hayya min al mayyiti wa yakhruju al mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Yan uwa masu albarka, an sha jin mu a cikin harkar kiwon lafiya, mun sha haɗuwa a cikin abubuwa na tattauna sha'anin da kila shi ba za ka ce ciwo ba ne ba kai tsaye, kuma ba za ka ce ba ciwo ba ne ba, kamar sha'anin mantuwa, kamar sha'anin goyon ciki da haihuwa da makamantan wannan. Yau ina so in mana magana ne akan wata halaka da mafi yawan mutane suka tafi a kai. Yan uwa, mu yi hattara. Yan uwa, mu shiga hankalinmu kan sha'anin baki. Baki musiba ne. Harshe, harshe, harshe wato shine mafi girman musifa. Tsoka ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka mana. In dai muka riƙe ba mu yi tasarrufi da shi ba yadda ba a ce ba. In kawo muka saki harshe, to wato haƙiƙa abubuwa za su munana ƙwarar gaske. Mutum ya tashi fayau ranar tashin alƙiyama ba shi da komai a wajen Allah, don ya ci naman mutane. Cin naman da zai tashi ta an ɗauki hasanat na shiga baki ɗaya an sa ma waɗanda ya tattauna su. Idan sun yi wani abu wanda yake wannan waɗanda suke magana a kansu ɗin ba sa son a tattauna wannan abu a matsayin gazawarsu ne. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan giba, wanda shine babban aikin harshe, ya ce zikiru akhaka al-muslim bima yakrah. Ka ambaci dan uwanka musulmi da abun da ya yi shi ɗin da gaske ya yi shi amma baya so. Akwai wani sahabi ana ce mashi Ma'iz, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai ga maganar shi. Ya yi zina, annabi ya kau da kai ga maganar shi. Ƙarshe dai ya zo ya matsa akan ya yi zina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina mashi hauka, ya jingina mashi ko ya sha wani abu, duk dai ya tabbatar da zinan ya yi. Annabi ya ce ku je a tsabtace shi, ku je wato a masa haddi. Aka je aka kafa Ma'iz yadda aka saba, ya tsuguna aka fara jifa shi, ya ji zafin dutse ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'izan halla taraktumu, Allah sarki Ma'iz, me yasa da ba ku ƙyale shi ba? Dama shi ya zo ba shaidu aka tsaida masa ba, da kan shi ya zo yana ta kumajin yayi zina, da kila dawowa zai ya kare ta ya ce bai ba, in ce to shikenan a ƙyale shi. Ƙarshe aka je aka jefe Ma'iz ya mutu. Yana a filin da aka jefe shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi wasu daga cikin sahabbai aka tafi ta wajen. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce kaga mutumin nan fa ya tafi yayi abin da ya Allah ya rufa masa asiri, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, ya zo ya tona kan shi, yanzu ga yana an jefe shi ya mutu mutuwar karnuka. Annabi ya ji wannan maganar da kunnen shi ya wuce. Sai da aka je iske mushen jakki, mushen jakki ya mutu har ya kumbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina wane da wane? Suka ce ga mu ya annabin Allah. Ya ce ku zo ga nama. Suka ce annabi jakki ai ko da yanka aka yi haramun ne ba a ci. Ya ce ai to ai yanzu ba kun ci naman Ma'iz ba, kun ci naman shi. A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakarihtumu. Yanzu ɗayan ku na so ya ci naman ɗan uwan shi bayan ya mutu, ku guji wannan mana, ku ci naman jakkin. Suka ce annabi abin da muka faɗa game da Ma'iz ai abin da yayi ne dama akwai abin. Annabi ce ai da ba abin da kun masa kiran ƙarya kenan, wannan shine gibar. Ɗayan mu zai zo ya sallah a zahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya isha'i, ya asuba, ya ci naman mutum ɗaya.
Ta sai an jira ya haɗa da sallolin na gobe ko jibi a haɗa a biya wancan alhakin da ya ɗauka. Wani lokaci za mu zauna mu ɗauka kamar daidai muke, mu dinga tattauna shugabanninmu, muna masu maganganu irin wanda ba su dace ba. Ina fa gudun kada a wayi gari abin da ake ta yi ɗin nan na abin da ba ta faɗin abubuwa da ba su dace ba akan mutane daban-daban da ma shugaban da wanda ba shugabannin ba. A wayi gari muna aikin ibada yana zurarewa, muna azumma Litinin Alhamis yana zurarewa, saboda abin yanzu ya zama ba has. Duk inda aka zauna majalisu magana kenan, a ɗauko mutuncin wani a zubar, a tattaka, a ɗauko abin nan. Duk wata magana da ka ji da bata dace ba, ka ɗauki shawara Allah. Laula isami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkum hadha buhtanun azim. Don me mumini da na ƙwarai da mumina ta ƙwarai in sun ji wata magana an jingina ta ga wani mutum su ce wannan ƙarya ne, kawai su ki ɗauka abin, balantana su samu dama za su tattauna wannan abin. Yan uwa, mu lura da harshe, harshe guba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wani abun da ke wurga, yake danna, yake jefa mutane a cikin wuta bisa hantunansu, ai ta kife kamar girbe-girben harshe. Harshe musiba ne, yan uwa musulmi. Ya kamata mu lura da abin da muke na copy and paste ɗin nan a social media. Ga social media da wani irin sauri na kai mutum wuta, tunda yanzu zaka zo ka ji labari na ɓatanci game da wani, baka tantauna shi ba, baka tantance shi ba, baka bincika komi ba, kuma yadda Allah ya ambata, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nadama kama ai ba kamar ta lahira ma. Ya ku wanda suka imani, in wani ya zo muku da mugun labari, ku nemi bayani akan wannan. Ai wato fatathabbatu, ku tabbatar da labarin nan. Akwai ƙira'a fatathabbatu, fatabayyanu, fatathabbatu, ku tabbatar da wannan labarin. Gudun kada a waye gari kawai kai kwafin labarin ka danna shi a cikin handle naka na Twitter ya tafi, yanzu kankace sa'a guda mutum 10,000 sun karɓi wannan labarin, kuma gashi ba daidai yake ba. Ka je kai ta loda ma kanka musibu da bala'o'i irin na wato giba da cin mutunci da ƙoƙarin zubar da mutunci. Kuma gashi Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, wato wala yaskharu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la yaskharu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Ya ku wanda suka yi imani, kar fa sashen ku ya riƙa yi masashe izgili, ya riƙa taba mutuncin sashe, ya riƙa neman zudda mutuncin sashe na tattakawa, wanda abin ya zame mana masiba. Kuma ina zato, ina tsammanin wannan bala'o'i da wannan musibobi da muke ciki saboda abin da muka hau wanda ya zama ruwan dare na cin mutuncin junanmu, na taɓa wato alfarmar junanmu ba tare da wani ƙaidi ba. Ila kada Allah ya sa shi ne abin da ya jefa mu cikin wannan bala'o'i. Wa idza arada Allahu bi qaumin su fala maradda la. In Allah ya yi nihin wata al'umma fa da wani bala'i, baka da mai maida musu wannan bala'i in ba komawa su ga Allah ba. Mu koma ga Allah ta hanyar kame harsunanmu, mu kuma yi nesa da mutuncin juna da muke taɓawa. Don yanzu kwanukan da ake ciki, abin da ya zafi yanzu, yadda abin ya zamo, ya zamo wato kusan ta hanyar social media da muke ganin kamar wani ci gaba ne, kamar wani sauƙi ne. To in mun ɗauke shi a matsayin sauƙin yake sauƙi, in mun ɗauke shi a matsayin ci gaban yake ci gaba. Amma yanzu a social media kowa zai iya hawa kawai ya zo ya dagargaji mutuncin wani, a daba mashi, a taɓa mashi, a yi mashi liking na cewa ya kyauta da ya ci mutuncin wane, walhali bai san kan shi yake dagargajewa ba, ayyukan shi ne na alkhairi yake bajewa, yake tattakawa, walhali ma shi ɗin ƙila sai ya haɗa da wasu abubuwa na alkhairi. Hassan al-Basri rahimahullahu ɗaya daga cikin tabi'ai ne, an ba shi labari cewa wane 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 ya kutsa cikin mutuncinka. Ya ce to wane kenan ya kwakwashi ayyukan shi na alkhairi ya jingina mani, ya koma fa yau, ku kai masa kyautar dabino ga yanan kila ko ya rage zafi akan wannan. Tunda ayyuka yake na alkhairi yana ginawa, yana ɗebewa, abin na zazarawa ta ɓangare na. Da haka yan uwa musulmi ya kamata a kula social media nan, a kula da ita.
Tana faɗaɗa abin. Don sadda ba social media, kila in ma ka nemi ka ɓata mutuncin wani, ka yi ƙoƙari a wuni kila ka tafi wajen mutum ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ka yi. To amma wannan ɗin in aka yi irin wannan, mutum ya yi kwafi ya yi pasting, kan ka ce kwabo abu ya game duniya, kan ka ce kwabo abu ya game ƙasa, sai ka ga wato mutum yana daɗa taɓarɓarar da abubuwan da yake na ayyukan alkhairi, a waye gari ya tashi taɓaɓɓe, wal iyazu billahi. Allah maɗaukin sarki ka yi mana kariya, ka yi mana katanga daga dukkan sharri. Allah kare mu daga aikin shaiɗan, a kare mu daga darjewa. Wasalamu alaikum wa rahmatuhu, wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
To Dr. Ahmad Musa, Allah ya saka maka da alheri bisa ga wannan gudunmawa. In kun da ji kira da kuma fashin baki da malam yayi akan wayannan kafofi na sada zumunta. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata daidai a cikin su. To yan masu kallo, yanzu kuma lokaci ne da zamu je ga zangon mu na Domin Lafiyar Ku. Zangon Domin Lafiyar Ku zango ne da Africa TV ta ware shi a cikin wannan shiri na Afirka a Yau da yake tattaunawa akan abin da ya shafi likitanci. A wannan mako za mu kasance da Dr. Abba domin duba abin da ya shafi lafiyar yara. Dakta, yau kuma a filin naka na lafiyar yara me ka riko mana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu ta wannan tasha ta Africa TV. Ne muna sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allah za mu tattauna game da wani ciwo ne na yara wanda yake mai matuƙar illa da matsala a rayuwarsu, wanda muke kira da suna cerebral palsy, ma'ana kamar za ka iya cewa a Hausa ko shanyewa ƙwaƙwalwa ko kuma daƙilewa ƙwaƙwalwa. Shi wannan ciwo, ciwo ne da yake da illa matuƙa ƙwarai-ƙwarai da gaske. Yana cikin ciwon da yake haifan ma da yara nakasa a rayuwarsu. Kusan shi ne ma za ka iya cewa kan gaba wajen kawo ma yara nakasuwa a rayuwarsu. Yana haifar musu da damuwa ƙwarai-ƙwarai da gaske ta yadda za su kasa cimma burinsu na kasancewa 'yan adam. Ya hana su shiga cikin al'umma su cakuɗa da al'umma. Ya hana su aiwatar da duk wani abu da za su amfani kansu. Ya hana su ko da a addinance cimma burinsu na kasancewa bayi yadda za su bautata ma Allah. Shi wannan ciwo yana da kamar abin da za mu ce a turanci misconceptions da yawa, ma'ana kamar tatsuniyoyi da yawa. Da yawan iyaye suna ɗauka ciwo ne da aljanu suke haifar da shi, wanda kuma ba haka ba ne. Ciwo ne da yake shafa ƙwaƙwalwa, yake lahanta ta, yake kawo mata illa. Wasu kuma suna gani a'a, ciwo ne da maybe yake zuwa saboda asiri ko wasu dalilai daban wanda mutum za ka ga ya sa, wanda yakan taimakawa ka ga iyaye sun kasa kawo ‘ya'yansu asibiti da wuri-wuri. Don haka yana da kyau a ce an yi magana, iyaye sun san menene shi wannan ciwo kuma ya yake haifar da shi. Abin da ake kira da shi ciwon cerebral palsy ko shanyewar ƙwaƙwalwa, kamar yadda ƙungiyar duniya wacce take kula da shi wannan ciwo ta fassara shi da cewa ciwo ne da yake lahanta ƙwaƙwalwa na dindindin. Ma'ana duk lokacin da yaro ya samu wannan ciwo, babu maganar a yi maganar ko za a samu waraka. A'a, sai dai akan sami taimako na likitoci da ƙwararru ta yadda yaro zai cimma dukkan wani burin shi na rayuwa. Amma yana da kyau iyaye su sani cewa ciwo ne da ke lahanta ƙwaƙwalwa na dindindin, wanda yake haifar da matsala ta rashin motsi. Yaro ya kasa motsi ko ya kasa aiki da dukkan wani gaɓɓansa. Yakan shafi dukkan wani ɓangare na ƙwaƙwalwa, ma'ana dukkan wani ɓangare na jikin mutum, tunda kamar yadda muka sani ƙwaƙwalwa ita ce take sarrafa komai a jikin ɗan adam. Ita take gudanar da duk wani abu da muke yi, hatta wannan maganar da nake da motsin da nake da hannuna da tattaunawar da nake, duka aiki ne na ƙwaƙwalwa tare da taimakawa wasu ɓangarori na sassan jiki. So duk lokacin da aka ce ita ƙwaƙwalwa ta samu lahani, ta samu illa, ta samu matsala, to duk ayyukan da ya kamata mutum ya yi, ayyuka na magana, ayyuka na tafiya, ayyuka na motsi da gaɓɓai, da dukkan wani abu da ya kamata a ce mutum ya yi a kasancewarsa a matsayinsa na ɗan adam, to ba zai samu damar yin wannan aiki ba saboda ƙwaƙwalwar ta samu matsala. So shi yasa aka fassara shi wannan ciwo, ciwo ne da yake lahanta ƙwaƙwalwa na dindindin, wanda zai haifar da matsala ta rashin motsi Ko rashin aiki, ta yadda yaro ba zai iya amfanarwa da kanshi komai ba, ba zai iya yin duk wani abu da ya danganta ko da ya kamata a ce ya yi a kasancewarsa a matsayinsa na ɗan adam ba. Yakan iya haifar da matsala ta ji, matsala ta gani ko matsala ta magana, sannan da matsala kuma ta cin abinci, ta yadda za ka ga yaro ya kasa cin abinci. Wannan ciwo ciwo ne da ya shafi duk duniya gaba ɗaya, ba wai ciwo ne da ya shafi ƙasashenmu kaɗai na Afirka ba, a'a, ciwo ne da yake addabar yara, yake haifar musu da matsala a duk duniya. Abin da lissafi ya nuna da ƙididdiga cewa a faɗin duniya akwai yara kusan miliyan 17 zuwa miliyan 20, ya danganta da lissafi. Wasu sun rawaito cewa akwai yara miliyan 17, wasu 18, wasu har zuwa 20 wanda suke fama da wannan ciwo na cerebral palsy. Sannan ƙididdiga ta nuna cewa duk lokacin da, ma'ana a duk cikin yara 1000, akan sami yara mutum biyar ko sama da haka da suke fama da shi wannan ciwo na shanyewar ƙwaƙwalwa. Wannan yake nuna illarsa da lahaninsa da matsalar shi na shi wannan ciwo. Akwai cututtuka ɗaruruwa dubunnai a faɗin duniya, amma a ce duk yara guda biyar, duk yara guda 1000 za a sami yara guda biyar da za su iya samu ko za su iya kamuwa da wannan ciwo. Wannan matsala ce ƙwarai ƙwarai da gaske, wacce kuma take nuna lallai wannan ciwo ne da ya damu al'umma sosai da sosai. Misali, a ƙasar Amurka lissafi ya nuna cewa a duk shekara akan sami yara sama da 10,000 waɗanda ake haifa masu fama da wannan ciwon. Haka nan a ƙasashen Turawa na Ingila akan sami yara a duk shekara kusan 2,000 waɗanda ake haifa da shi wannan ciwo na shanyewar ƙwaƙwalwa. Wannan ƙasashe ne da suka ci gaba wajen abin da ya shafi kimiyya ta lafiya, ƙasashe ne da suka ci gaba wajen abin da ya shafi kula da yara, ƙasashe ne da al'ummarsu suke da wayewa akan me ya kamata su yi game da yaransu, game da mata masu ciki da duk wani abu da ya kamata su kare kansu da dukkan daga cututtuka. Amma duk da haka suke fama da wannan adadi na cututtuka na wannan cuta da yake damun su a duk shekara. So idan kai tunani sai ka ga to yaya irin ƙasashenmu na Afirka? Tabbas tilas adadin wannan cuta ya fi yawa a ƙasashenmu na Afirka. Sai dai babu wani takamaiman bincike ko wani statistic, wani ƙididdiga da take nuna adadin yaran da suke fama da wannan cuta a Afirka. Sai dai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya akwai lissafi bincike da ya nuna cewa kusan duk yara guda 1000 akan sami yaro guda uku zuwa biyar shi ma da suke fama da wannan ciwo na ƙididdiga. A shekarar 1991 an yi bincike a garin Ibadan wanda yake nuna kusan yara kaso 16 da suke zuwa ɗakin ganin likita na ƙwaƙwalwa suna fama da wannan ciwo na shanyewar ƙwaƙwalwa, wanda yake nuna yawan cutar. Haka nan a garin Shagamu, shi abin da bincike ya nuna cewa sama da yara kaso 50% na wayanda suke zuwa ganin likitan ƙwaƙwalwa suna fama da wannan ciwo na shanyewar ƙwaƙwalwa. Wannan yana nuna illa da yawa na shi wannan ciwo da ya kamata a ce mun haɗa hannu gaba ɗaya, mu likitoci da al'umma da dukkan sauran masu ruwa da tsaki, a ce an haɗa hannu da ƙarfi an zo an yaƙi wannan cuta da take addabar yara, take damun su. A garin Kano lissafi ya nuna kusan yara sama da 40, 42.4 wayanda suke zuwa ganin likitan ƙwaƙwalwa suna fama da wannan ciwo ne wanda ake ce da shi cerebral palsy. Kamar yadda na faɗa a baya, shi wannan ciwo na cerebral palsy ciwo ne da yake da matuƙar illa ƙwarai-ƙwarai da gaske, ta yadda yaro tun yana ƙarami za ga ba zai iya duk wani abu da ya kamata a ce yaro ya yi ba. Yaro ba zai iya cin abinci ba, da yawansu za ka ga ko nono yaro baya iya sha. Ba zai iya shan nono ba, yaro ba zai iya zama ba, ba zai iya tafiya ba, ba zai iya duk wani abu da ya kamata a ce yaro a matsayinsa na yaro ya yi ko ya aikata ba. Sannan za ka ga yaro yana girma baya iya amfanar da komai, jikinsa ya ƙanƙame. Da yawa daga cikin yaran kuma za ka ga sun soma jijjiga ko sun sami wata matsalar da za ta haifar musu da wani ciwo, ba ma wai ciwon ƙwaƙwalwa ba, hatta ciwon zuciya ko ciwon sauran jiki ko zazzaɓi ko dukkan wasu matsaloli. Tunda ƙwaƙwalwa ta taɓu, to dukkan sauran sassan jiki yakan iya kamuwa kuma yakan iya taɓuwa. Kuma yana da kyau kafin mu gama wannan shimfiɗa mu daɗa tunatar da iyaye su sani cewa shi wannan ciwo ciwo ne mai illa ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kuma yana da kyau iyaye su sanya a zuciyarsu cewa babu maganar a ce ga wani magani da za a ba wa yaro ya sha ya warke daga wannan ciwo.
A ce yau ka kawo yaro yana da wannan ciwo na shanyewar ƙwaƙwalwa ko na cerebral palsy, a ce ga wani magani da za a baki ki sha, yaron ki shikenan ya samu lafiya. Babu wannan magana. To shi sa yake da kyau a ce iyaye sun yi haƙuri, iyaye sun jure, sun jajirce wajen zuwa asibiti. Kada ki tsammani cewa yau ko gobe kin zo asibiti, ko kwana 3 ko sati 1 ko wata 1 kin zo asibiti, za a ba wa yaron ki magani ya samu lafiya ya koma yana harkokinsa kamar sauran yara. Wannan kusan abu ne gaskiya da ba zai yiwu ba. Amma bisa taimako na likitoci da agazawarsu da tallafawarsu da dukkan wani abu da ya kamata, yaron ki zai cimma burin da ya kamata ya cimma na rayuwarsa. Zai iya tafiya, da yawa za su iya magana, da yawa akan sa su a makaranta su je su kuma abin da ya kamata kamar yadda sauran yara suke aikatawa. So a taƙaice, ciwon shanyewar ƙwaƙwalwa ciwo ne da yake lahanta ƙwaƙwalwa kuma yake mata illa, yake nakasa yara, yake hana su dukkan wasu abubuwa da ya kamata su cimma a matsayin su na yara na 'yan adam, kuma yakan hana su cuɗanya da sauran 'yan uwansu yara. Assalamu alaikum.
To gashi alaran maganganun gashi dakta. To Dakta Abba, muna godiya bisa wannan gudunmawa. Da fatan insha Allahu wasu lokutan ma za a sake zuwa a ba wannan shirin gudunmawa kamar yadda aka ba da yanzu. Allah ta'ala ya ba yaran mu lafiya, iyaye mata sai a kiyaye a ji alamomi da dakta yake faɗa wanda in aka ji su dole a garzaya ga neman magani, kuma Allah ya mana tsari da wannan cuta da ya ambata. Masu kallon mu, da fatan dai kuna jin daɗin wannan shiri na ku na Afirka a yau wanda yake zuwa muku a duk safiyar Lahadi. A Lahadin da ta gabata, kyamarar Afirka TV3 ta kai ziyara a zauren haɗin gwiwar malamai inda suke tattaunawa akan matsalolin da ke damun al'umma. Zauren haɗin kan malamai na jihar Kano ya tara matasan maluma inda suka tattauna akan waɗansu matsaloli da suka haɗa da cin zarafi da ake yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sukan wani abu na nasoshi da suka zo a hadithinsa, wanda malamai da dama sun yi jan hankali. Amma bari mu haɗa ku da koda malami ɗaya ko biyu ne a cikin shirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, shugabanni masu girma, mahalarta wannan taro mai albarka, wanda taro ne na gaba ɗayan musulmai, abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mahalarta, 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ba shakka, abu na farko da ya kamata a yi magana a kansa a wannan guri shine jawabin da Profesa Babangida ya fara yi na shi wannan zaure mai albarka da abin da ya haɗa shi da kuma irin ƙoƙarin da aka yi. Ba shakka a wayannan jagorori sun cancanci yabo a gurin mu muridai da kuma sauran al'umma baki ɗaya, musamman kamar yadda aka sani a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Kano, gari ne wanda kowa ya san irin karafkiyar da aka dinga yi na maganganu tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala. To yau alhamdulillah sai abu ya kyau, yau ga mu a guri ɗaya mun haɗu saboda wani abu ne da ya taɓa asalin addinin musulunci, wanda dama wannan shine abin da Allah yake faɗa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan abin da idan mu, wanda kuma dama ita ce koyarwar jagororinmu na asali, aka samu wasu al'amura suka shiga. To mune wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan abin da idan mu muka gani. Ina yawan buga misali da wani jawabi da Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya kare yadda gare shi, yayi, wanda Shehu Muhammadu Mahmud Salga ya ne muke yake masa fassara, wanda a cikin wannan jawabi yana raddi ga wani mutum A Ghana, wanda ya ce auren mata huɗu, auren mata sama da huɗu halal ne. Mutum zai iya auren mata sama da huɗu, 100 kake buƙata za ka iya aura. Maulana Shehu Ibrahim ya tashi ya yi jawabi bayan rubutu a raddance a rubutu, sannan kuma ya zo yi lacca ta musamman akan wannan mutumin. To wannan jawabi a cikinsa Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya kare da gare shi, ya kawo bayanin a babban malamin nan da aka yi a duniya, Taqiyuddin Ibn Taymiya rahimahullahu, ya yi jawabi dogo a kansa, ya faɗi farkon rayuwarsa, ya kuma faɗi bunƙasarsa a cikin ilimi. Ya ce a wannan zamanin nasa ba a yi malami irinsa ba. Sannan kuma da ƙarshe ya ba da labarin har abubuwan da suka faru, aka kulle shi a cikin kurkuku sau ɗaya, sau biyu, har zuwa lokacin da ya rasu, ya kuma yi addu'a ta alkhairi gare shi. Wanda wannan babban misali ne, wanda jagora ne. Duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan faida Shehu Ibrahim, ya san cewa jagoransa shine Shehu Ibrahim. To ga irin yadda jagororinmu suke yi, kuma bai ɓuya gare mu ba cewa Shehu Ibrahim Inyass ɗaya ne daga cikin a Rabi'atul Alamil Islami, wanda jagororinta da yawa za a ga ba 'yan ɗariƙa ba ne ba. Wannan yana nuna mana irin tafarkin magabatanmu da alhamdulillahi yanzu aka fara ɗabbaƙa shi, kuma muna fatan Allah ya sa wannan abin ya zarce alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, na sani wannan zama da aka yi a yanzu ana can ana cewa da mu 'yan maja. To ba matsala ba ne, dama ita majar ai Allah ne ma ya umarni a yi majar ko? Tunda ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Wani ya ce to ai wala tafarraqu fa, mu gashi mun rarrabu, wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza. Sai a ce to ai wannan ba matsala ba ne ba, domin an sami irin wannan tun a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an sami irin wannan a zamanin tabi'ai, an samu a zamanin tabi'i tabi'ina. Babban misali a wannan guri, kowa ya san Imam Malik, an san Imam Shafi'i, wanda ɗalibin Imam Malik ne, amma daga baya yana da fahimta ba irin ta Imam Malik ba. An san wato Ahmad bin Hanbal, wanda ɗalibin Imam Shafi'i ne, amma yana da fahimta ba irin ta Imam Shafi'i ba. Amma wannan bai hana su haɗu a asalin addini ba da asalin abin da ya shafi wannan al'amari na fiqhu. Kowa akwai ijtihadinsa da kuma inda ya kai shi. Kuma akwai wata kisa da malamai suke ba mu dan nuna haɗin kai irin wannan. Suka ce akwai wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan mutumin ya ce da matarsa ba shi ba ita har zuwa hin ila hinin. To daga baya sai hankalinsa ya tashi, to wannan auren yana nan ko a'a ba auren ne baki ɗaya? Daga baya ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, Allah ya da shi, cewar yaya hukunci? Sai ce a matarka ba kai ba ita har abada. Saboda me? Saboda wato faɗin Allah madaukakin sarki, wa mata anahum ilahiyin hinin ɗin nan ƙarshen duniya kenan baki ɗaya. Ya tafi wajen Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce kaji kaji ga abin da yake faruwa, yaya al'amarin yake? Shi ma ya ce masa a'a, ai sai bayan shekara 40, saboda halata ala insani hinun min ad-dahri, wannan shekara 40 ake magana. Isa ke dawowa wajen Sayyidina Usmanu, Allah ya kare da gare shi, ya ce kaji na ce da matata ila hinin, ya lamarin yake? Isha ai ba kai ba ita sai bayan shekara guda, saboda Allah ya ce tu'ti ukulaha kullu hinin bi idnin rabbiha. Sai sake dawo wajen Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ita Sayyidina Aliyu, kaji kaji ga abin da ya faru. Sai ce a matar taka da yaushe kuka rabu, da yaushe kuka yi wannan magana? Da safe ne? Inda safe ne koma da yamma, inda yamma ne koma da safe, saboda Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Kaga duka lafazin gashi lafazin hina ne, amma gashi a cikin Alkur'ani an fito da kowa dalilansa. Wannan yana ƙara nuna mana a yadda musulunci yake da haɗin kai da kuma buƙatar irin wannan, musamman idan wata gaba muhimmiya irin wannan ta zo. Jawabin da Sheikh Muhammad Nur Arzi yayi na kewayo da aka dinga yi ƙananan hukumomi, wanda aka je aka dinga bayani akan sahabban manzon Allah, wannan ya bayu domin aƙidar musulunci, duk mutumin da ka ji yayi suka kan sahabban manzon Allah kuma ya ci gaba da yin sallah guda biyar irin yadda muke ganinta, to babu shakka wannan akwai taɓaɓɓe, domin bai kamata ya wannan sallar ba, domin dai sahabban nan su suka wannan sallah. Kuma bai kamata ya riko da Alkur'ani ba, saboda dai sahabban nan Alƙur'anin daga hannunsu ya zo, suka karɓa daga bakin manzon Allah. Saboda haka mun ji a wannan gari a irin abubuwan da aka dinga faɗa akan sahabban manzon Allah, wanda dama kamar yadda aka faɗa, Imam Dinawari ya kawo a cikin littafinsa Al-Mujalasa cewa asalin zindiƙai da suka fara buƙatar su suka ga manzon Allah, suka zauna suka yi shawara a junansu, ta yaya za mu ɓullo? Aka ce a ina, ai kafiran zamanin ma sun yi basu riba ba, to ya za a yi? Aka ce a to a haura manta masu gadinsa, su ne sahabban manzon Allah. Saboda ko mai gida kake so yi magana, idan akwai kare a ƙofa gidan, doki karen, da ya fara ihu wannan karen, to zaka ga mai gidan yayi magana. Saboda haka ta nan suka fara suka ga sahabban manzon Allah, a ɗauko wannan a ce, a ɗauko wannan a ce. Wanda abin takeici, wannan gari kamar yadda yanzu nan dafta ake gaya mana, wannan gari na Kano gari ne mai albarka. Shehu Muhammad Bello ya rubuta a cikin Infaqul Maisur cewa kewayen da duk iyayensa suka yi, Shehu Abdullahi da Shehu Usmanu, sun kewaye garuruwa, amma babu gari mai albarka Kano, abrakuha Kano, abin da ke faɗa kenan a cikin Infaqul Maisur. Haka Malamu Shehu Ibrahim shi ma kewayen da ya yi yawo na duniya gaba ɗaya da kuma wannan ƙasa ta mai albarka, ya faɗa cewa ba gari mai albarka, burika fi Kano madal azmani. Ya yi magana mai girma akan garin Kano. Bi Kano li ahibbatan wa kanu ahla hidayatin wa ilmin kanu, kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu. Wannan yana nuna mana girma na Kano da alfarma ta Kano. Kuma kowa ya sani 'yan shekarun baya da Allah ya cika mana garin da manyan shehunnai, wanda alhamdulillah ga makwafansu muna tare da su a yanzu, tunda alwaladu sirru abihi. Kowa ya san irin wayannan al'amura ba za a samu kwatankwacin irinsu a wannan zamanin ba. Domin me? Duk wata barna in ta zo, to za a tashi kalban wa kaliban sai an yi maganinta. Kuma alhamdulillahi wannan shine gabaran da aka ɗauka yanzu. Bai ɓuya ga 'yan uwa ba, wancan lokacin an ɗauko fara zagin Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kare yadda gare shi. Aka hada da shi da babansa Sayyidina Abu Sufyan da mahaifiyarsa Hindu bintu Utba, aka dinga la'antar su a cikin garin Kano. Tun ana yi a ɓoye, sai aka fito fili a kama sunan a zaga, a ce ma shi ba ma ɗan aure ba ne, ɗan zina ne. Haka ake cewa wai Hindu abin da take nan, Hindu bintu Utba, wadda ita ce fa a cikin Sahih Bukhari da ake mata magana akan maganar zina, Allah ya magana cewa wala yaznina, ta ce a'a, a wata zinal hurra, dama ya za ta yin zina? Saboda su a gurin su ar ne a ma jahiliya a samu ya wadda ba baiwa ba ta yi zina. Amma yau ita ake cewa wai ai dan da ta haifa ma ba wanda sahabban manzon Allah ne. Kuma a nan Alƙali Iyad dama yayi wannan magana a cikin Ashfa, kamar yadda muka sani shine jagororin masu kare mutuncin manzon Allah. Littafin sana Ashfa, wanda Imam Subki ke cewa kitabun lam yu'allaf fil islami qablahu wala ba'dahu ba'da al-Qur'an, littafi ne na kariyar manzon Allah, wanda shine a cikin sa yake magana. Imam Maliku ya ce idan mutum ya saki harshe ga sahabin manzon Allah, ya zagi ga sahabi, to sai a duba idan ya jingina wannan magana ga iyayensa, ko ya ce zina iyayen suka yi, ko ya ce ba dan halak ba ne, to wajibi ne idan akwai zuriyar wannan sahabin su tashi su nemi haƙƙin wannan sahabin nasu da aka yi wannan aiki. Ita idan ma ba a samu wannan zuriyar ba, ya ce ta ayyana ala ummatil islam, wajibi ne a dukkan musulmai su tashi su je su kai ƙarar wanda ita zarafin mahaifiyar sahabin manzon Allah. Kuma wajibi ne alƙalin da aka yi masa wannan alƙalanci ya karɓi abin da kyau, ya duba kuma ya abin da ya kamata. Wannan yana nan a rattaba a cikin littafin Ashfa. Kuma kamar yadda muka sani, ana nan ana nan, bayan an yi kan Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, sai kuma aka dinga haurawa, sai a ɗauko Mu'attib dan Qushayr, wanda sabon manzon Allah ne, wanda ya je bai'atul Ridwan. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Kuma manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisin Muslim, la yadkhulun nara ahadun bai'a tahta shajara. Amma wannan shaidani me ya faɗa kansa? Cewa ya ce wato koda yayi bai'a guda 1000 ba zai shiga aljanna ba. To yanzu ya kenan an karyata Allah, an karyata manzon Allah a cikin garin Kano saboda zagin sahabban manzon Allah. Aka ɗauko sayyidina wato Abubakar da Sayyidina Umar, aka ce ai waɗannan da alamu ma sun canja minal lazina amanu wa amilus salihati ila allazina kafaru wa amilus sayyiati.
Wannan ya faɗa da bakinsa, ya rubuta a littafinsa wannan magana. Aka ɗauko Sayyidina wato Usman, aka kafirta shi, aka faɗi maganganu baƙaƙe a kansa a cikin wannan gari fa na Kano jama'a. Aka ɗauko Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair, aka ce su biyun nan da su aka haɗu a kashe Sayyidina Usman, aka ce kuma sun warware bai'arsu. Sannan aka ɗauko irin su yanzu kwanan nan bayan wa'yancan sabai da aka yi ta maganganu a kansu, sabon da yawan gaske, aka ɗauko Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kare yadda gare shi, wanda mu magabatanmu da mun je karatu a zaure abin da suke ce mana, da mun ce an Anas radiyallahu anhu, za su ce dan cikin gida. Saboda me? Ma tawatara abin da ya tawaturantu cewa ya yi wa manzon Allah hidima shekara 10. Shekara 10 mahaifiyarsa ta kawo shi gaban manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, ga hadimin ka nan Anas, kai masa addu'a. Manzon Allah ya masa addu'a, ya ce Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya yawaita dukiyarsa, ya sa masa albarka cikin abin da ya bashi. Kuma ya ce duk abin da annabi ya min na ya samu, na ganci da idona, domin ƴaƴa na haifi ƴaƴa sun fi guda 100. Yace kuma sannan gona ta tana ci sau biyu a shekara, ba sau ɗaya ba. Wannan yana nuna mana bayan an Sayyidina Anas an gama zage shi, aka dawo kuma Abdullahi bin Umar shi ma da Sayyidina Umar, ana ta maganganu baƙaƙe a kansu. To wayannan jama'a, kai ka san ba su wayannan sahabban ake nufi bizzati ba, a'a, Annabi Muhammad ake nufi. Shine abin yanzu ya sake sabon salo, sai a ce to a kyala ma maganar sahabbai. Bayan sahabban nan ana ta inkarin wai ba mutanen arziki ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Sai a ɗauko hadisi, sai a ce ai ga wani sahabi ya ƙagawa manzon Allah, ya ce annabi kaza ne. Sai a faɗi wayannan miyagun al'amuran da su ne muke kuka da su a wannan guri, muke magana a kansu. Domin ana magana akan washi wancan Michael na Faransa, to ai ga wani shaidanin da ya fi na Faransa illa. Mu dai a cikin wallahi ya fi na Faransa illa, domin koyawa ike yi. Idan wasu sun ce a ƙyale shi mahaukaci ne, to ya zami da al'umma da suke gabansa? Akwai haƙƙi ai a kanmu na wayannan al'ummas, wanda sai Allah ya tsare mu ya tambaye mu. Amma alhamdulillah jagororinmu sun fita, kuma mun iya bakin ƙoƙarinmu. Abin da ya rage shine abin da aka faɗa yanzu na hukuma. Saboda wannan zage-zage da aka dinga yi, a zagi wannan a ce kaza, dama annabi ya faɗa, hadisi ya zo a cikin Muslim, hadisi na 6, cewa ya kunu fi akhir zamani kazzabuna dajjalun, za a samu wasu maƙaryata dujalai a ƙarshen zamani, yuhaddisunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, za su dinga baku labarin abin da ba ku sani ba da ku da iyayenku. Annabi ya ce la wato fa iyyakum wa iyyahum, ba ku ba su, la yaftunakum la yadullunakum, kasu fitanance ku, kasu cutar da ku. To wannan fa shine abin da yake faruwa, a ɗauko su hadisan manzon Allah a dinga musu fassara ta gatari da niyyar cin mutunci ga manzon Allah. Babu shakka ƴan uwa, duk mai bibiyar harkokin social network zai ta gani irin wayannan zantuka wanda za su girmamu a faɗe su a irin wannan guri. Ba ma ka faɗi manzon Allah, a'a, ka faɗi wani ma, ka ce ga abin da aka gaya wa manzon Allah, abin nan yana da girma. Domin abin da muka sani, Imam Malik ya faɗa a cikin Ashfa, kamar yadda alƙali ya kawo, wani mutum ya zo gabansa, da ya zo gabansa sai ke cewa alƙur'anu makhluq, ƙur'ani halitta sa aka yi. Sai Malik ya ce to wanda ya ce ƙur'ani mahaluki ne kashe shi zai, ai kafiri ne, amma wannan da ya kawo zancen a je a kashe shi. Sai ce ai inna ma samitu min gairi, a wajen wani na ji. Sai Maliku ya ce inna ma sami'nahu minka, mu kai ka zo mana da wannan zancen, ba mu san shi a wajen wani ba. Saboda idan wani bai Yahudi ya yi wata magana ko wani ya yi wata magana, ka ɗauko ka kawo cikin musulunci ka faɗa, kai cin mutunci ga manzon Allah, to mu a gurin ba wata magana, kai ka zagi annabi. Domin dama wannan shine daidaninka, aikin da kake yi kenan. Kuma kowa ya sani irin lafuzan da ya faɗa masu muni. Allah kai mana magani. Allah muna roƙonka ka lalata shi wancan jagora na Faransa, kai mana maganin sa alfaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda baka yin haƙuri idan an taɓa manzon Allah, Allah ga kafirin Faransa ga kuma zindikin Kano. Domin wannan abin da yake zandaka ce. Me zandaka? Shine ilanul Islami wa ibdanul kufr. Mutum ya bayyana musulunci amma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa. Dan wannan abin da yake ba musulunci a cikinsa. Ka ce Qur'ani bai cika ba, ko a nan wajen ka kafirta. Rawa Iyadun annahu man gayyara harfan min alqur'ani amdan kafara. Ka ce bayan Qur'ani sabon nan dukkan su makaryata ne. Imam Alƙali ya kawo a cikin Ashfa cewa wa kazalika ujmi'a ala man zahaba ila tadlil ummati, duk wanda ya tafi akan cewa al'umma gaba ɗaya sun halaka, to wannan mutumin ya kafirta kai tsaye, ba wata magana. Ya buga misalai da irin kuma Iliyawa daga cikin Shi'a da sauransu.
Saboda haka muna fatan Allah ya kare mana imanin mu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wayannan jagorori, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya musu yadda suke so duniya da lahira, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, kuma a gaban malamanmu, domin gabatar da jawabai da suke da alaƙa da wata fitina da ta kunno mana a cikin garin Kano. Abu Zur'a yana faɗa wata magana, ya ce duk wanda yana ƙoƙarin taɓa sahabbai to yana so ya ruguza mana abu uku. Yana so ya ruguza mana musulunci, yana so ya ruguza mana alƙur'ani, yana so kuma ya ruguza mana sunna. Domin da musulunci da ƙur'ani da sunna dukkan mun same su ne ta hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da kake ƙoƙarin taɓa sahabban manzon Allah sallama, kamar kana son taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma annabinmu mai kima mai daraja, annabinmu mai kima mai daraja, dukkan annabawa da kake gani, idan Allah ya ba su littafi ya ba su hikima, yana gaya musu cewa akwai annabin da zai zo a ƙarshen zamani. Idan ya zo duka za ku yi imani da shi, kuma dukansu sai sun yadda. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya juya baya bayan wannan alƙawarin to ya zama fasiki. Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ce faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirin sai ya ce wannan ayar tana nuni ne akan alƙawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗauka akan kowane annabi da zai aiko na cewa zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine shugaban annabawa, shine wanda ya fi su kima, shine wanda ya fi su daraja. Duk wani annabi da zai zo annabi yana raye to zai zama mabiyi ne a gare shi, kuma zai ajiye littafin sai bi littafin wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi mai girma shine Allah ya saukarwa da littafi, kuma ya ce wa mutane bayani: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah madaukin sarki saukarwa da annabi alqur'ani kuma dan yi wa mutane bayani. In za mu yi adalci, suwa manzo Allah sallallahu alaihi wa bayani? Ku bani ansa, suwa yi wa bayani? Suwa ya koya addini? To waɗannan sahabban, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi annabi a cikin Attaura da Injila kafin zuwansa sallallahu alaihi wasallam, haka kuma Allah ya faɗi sifar waɗannan sahabban a cikin Attaura da Injila tun kafin su zo. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Kaga akwai annabi a cikin Attaura da Injila sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Kaga Allah ya faɗi siffar sahabbai a Taura, ya faɗa a cikin Injila, ya ce ya musu wannan ƙira da wannan sifa ne don ya ringa fusatar da kafirai. Shi sa al-Imam Malik dan Anas yake cewa man gadahu ashabu Muhammadin faqad kafara. Duk wanda ya zama ba waɗanda yake jin haushi sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan gaskiya ya kafirta. Kuma sahabban Annabi sallama ai sun samu wata kima wacce babu wanda ya samu, sun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallama shine malamin su da ya karantar. Ni dai na tabbatar zaka samu cewa Duk malamin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, duk ɗalibin da Annabi sallama ya karantar, ba daidai yake da wani ɗalibi da wani annabi ya karantar ba, balle kuma a ce wani ɗalibi da wani malami ya karantar. To amma wato kasan an ce faqidu shay ila yutihi, duk mutumin da bai da abu ba zai iya bayar da shi ba. Al'amura irin wannan suna faruwa wani lokacin saboda son duniya, da son duniya, da son shahara, da rashin yadda da kaddara. Dukkanmu nan Allah maɗaukin sarki ya kaddara wa kowa arzikinsa. Imamu Tabarani ya fitar a cikin Al-Mu'jamul Kabir, Albani ya inganta hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce babu wata rai da za ta mutu face sai ta gama cinye arzikinta. Kuma Allah ya gaya mana a cikin littafin sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ma'ana Allah ya raba rayuwa gaba ɗaya, kowa nan akwai arzikinsa. Haka hadisi cikin Bukhari da Muslim ya gaya mana idan kai kwana 40 kana maniyi, za ka yi kwana 40 a matsayin gudan jini, za ka yi kwana 40 a matsayin tsoka. Daga nan za a aiko mala'ika ya rubuto ma ajalinka, ya rubuta ma arzikinka, ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To da yawa daga cikin mutanen da suke zuwa da da'awa wacce ba ta gaskiya ba, za ka ga abin duniya ake ba su, sai su rabu da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai su zo su ringa warware addinin saboda wannan abin na duniya. Amma da kaya haƙuri ma, duk abin da yake rabanka ne Allah maɗaukin sarki zai baka. Kuma mu sani cewa duk yadda za mu nace da neman duniya, to Allah yana bayar da ita ne ga wanda ya ga dama kuma gwargwadon yadda ya ga dama. Dan ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Kaga ajjalna lahu fiha ma nasha'u kuma liman nuridu. Amma in ka samu ta ba ta hanyar halali ba, musamman cutar da addini, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Amma Allah ya ce man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Amma duk wanda ya nufi lahira, yi aiki irin na lahira, sannan kuma yana mumini, to wannan Allah yana gode wa aikinsu ta hanyar ya sa su a gidan aljanna. Sahabbai mutane ne suke daraja, suke da kima. Ina jin na taɓa faɗa a wani gurin ko kuma a nan cewa kasan garda suna da dabaru na haddace Alƙur'ani. In gardi ya ce ma abu kaza kaza ne a Ƙur'ani, kawai ka yadda, ba za a samu ƙari ba. Suna da yaren da suke magana da Alƙur'ani. Yanzu gardi sai ce ma rijalun mai rufa a Ƙur'ani guda shida ne, sai ma yare ya ce ma ya yi la samumi wai rijalun ya arifuna kullum bisimahum. Kaga ya sai yu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, sai la rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, sai min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, sai walaula rijalun mu'minuna, sai wa annahu kana rijalun min al insi ya'uduna bi rijalin min aljinni fazaduhum rahaqa. To garda suna da wannan, sai suka ce kalmar za a dawwama ta khalidina fiha abada a Qur'ani 11 ce, 11 ce, amma guda uku tana magana akan kafirai ne. Da Allah ya ce innal ladina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Yace kuma inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Guda takwas daga ciki kuma Allah yana cewa mumine za su dawwama a aljanna. Yanzu tambayar da zan mana, dan Allah lokacin da Qur'ani yake sauka su waye muminai? Lokacin da Qur'ani yake sauka a wannan lokacin su waye suke rayuwa a daidai wannan lokacin? To ayoyi guda takwas Allah yana cewa in sun shiga aljanna ba za su fita ba. Yace walladina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Yace walladina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa'ada Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Yace hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Wannan kaga guda uku. Daga nan sai ka tafi cikin suratul Tauba, akwai guda biyu can wajen aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram. In ka je aya ta uku, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha muqim na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim.
Sai wacce ta fito karar ta ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Sai wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, nan ba yukaffir, sai dai yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Daga nan sai innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Aya 10, aya 8 Allah ce in sun shiga za su dawwama. Kai kuma ka zo ka ce mutanen banza ne. To ka kawo mana wani alƙur'anin ba wannan ba wanda ya goge waɗannan ayoyin. Ka kawo wani ƙur'anin wanda ba wannan ba wanda ya riga ya goge wannan ayoyin. Tunda dai ga ayoyi sun ce sahabbai za su shiga aljanna za su dawwama, kai kuma ka zo ka ce mutanen banza ne. Duk da na san cewa ba wai alfahari ba, baya iya jan aya daidai. In ya ja aya kamar yarabanci yake yi, kamar yarabanci yake, saboda lokacin da ake karatu a gidansu bai zauna yayi ba. Wanda suka yi suna nan a matsayin malamai har yanzu. Sannan duk mutumin da ya zama ba zai iya jan aya ba, ba zai iya jan hadisi ba, to dole ne zai yi addini da zagi. Amma inda za ka iya jan aya, ga ayoyin da za ka gaya mutane su ji sun wa'azu, su ji sun samu nutsuwa, amma sai ka zo ka ce ka ringa zage-zage. To wannan wa'azi ya kamata ya zame mana mu matasa. Wa'annan malaman mu bi su tun kafin rayuwarsu ta ƙare, mu koya da gare su, mu koyi tarbiyya a gare su, mu koyi ilimi a gare su. Dan duk mutumin da ya zama malami bayan ba shi da malami, to babu abin da zai ringa yi sai barna a bayan ƙasa, sai barna a bayan ƙasa. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, muna da manyan malamai, muna da gwamnati. Gaskiyar magana, gwamnati ta shigo cikin wannan al'amarin, domin na san akwai lauyoyi a nan. Akwai section 1 na constitution, ya yi wannan sovereignty clause ne. Kowane shugaba wajibi ne ya aiki da constitution, kowane shugaba. Sannan wannan constitution din shi ya creating chapter 4, chapter 4 ta 1999 constitution, wanda kuma ita ce ta bayar da wato right na addini a section 38. Kowa yana da dama ya yi addinin shi ko ba tare da wani ya tsangwame shi ba ko ya takura masa. Sannan section 45 na 1999 constitution ya ce duk wanda zai zo ya taba public morality, duk wanda zai taba public safety, duk wanda zai taba right of others, to shi ma za a yi violating right ɗinsa. To wannan bawan Allah yana so ya kawo zai taba public safety. Dan muna tabbatar wa gwamnati cewa ba za mu rubuta wata yarjejeniya ba ana zagin Abubakar, ana zagin Umar, ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu ƙyale mutumin da yake yi da gurin da yake. Wallahi ba za mu ƙyale ba, ba za mu taɓa kyalewa ba. To da haka tun kafin wani abu ya zo ya faru na rashin zaman lafiya, muna gaya musu cewa wannan ya yi breaching constitution, domin yana so ya breaking public safety, yana so ya ma ya yi breaking morality namu, sannan kuma ya yi breaking right ɗinmu. Don mu addininmu shine Allah subhanahu wa ta'ala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sahabbai da kuma wanda ya biyo tafarkinsu. Da haka duk lokacin da ka zo kake zagin Allah ko kake zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kake zagin sahabbai, to mu muna gamsuwa da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. ذاك بزام لا منتا. والسلام عليكم ورحمة الله.
Tabbas manzo sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta yana da daraja a wajenmu, kuma za mu ba da rayukanmu domin fansar shi. Haka zalika sahabbansa ta sanadiyansu ne muka san ilimin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da. Muna ganin mutuncinsu da darajarsu a kamar yadda Alkur'ani da hadisi suka koyar da mu. Allah ta'ala ya sa mu ci gaba da ɗorewa a haka, bal ya ƙara mana masan manzo sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa. Yawa masu kallo, abin da za mu kusan rufe shirin da shi shine zangon nan namu ƙayatacce na daga masu kallon mu, wanda kullum a wannan zango nake cewa kuma za ku iya ɗaukan hotunan abubuwan da kuke yi ku turo mana. Yanzu ku gyara zama domin kasancewa da zangon. Malam Ammar, in ka shirya, bismillah.
Inda Kallon mu shi ma ya turo da nashi gudunmawar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Usman Tijjani Shehu, ɗan Isa Hausawan Turai. Ina zaune ɗan asalin jihar Kano, ɗan Najeriya, kuma ina zaune a birnin Manchester da ke ƙasar Birtaniya. Na kammala karatuna a fannin kimiyyar lafiya a jami'ar Salford University, kuma alhamdulillah yanzu ina aiki a matsayin likitan ƙashi, jijiya da tsoka a arewa maso yammacin Ingila. Ina so amfani da wannan dama domin kira ga 'yan uwana matasa wanda muke musamman a ƙasashen Najeriya da Afirka ma baki ɗaya da mu dage wurin neman ilimi, domin yanzu duniya ta riga ta ci gaba. A yanzu yanayin da muke ciki, mutum yakan samu damammaki na ƙaro karatu, na yin karatu da sauransu. Dole mu dage, mu jajirce, mu nemi ilimi kuma mu riƙe al'adunmu domin samun ci gaba da kuma taimakawa 'yan uwanmu da suke ƙasashenmu na gida. Duba ga yanayin da ake ciki, mutum zai iya tashi ce a ni an haife ni a Kano, a Kano zan yi rayuwata in gama, ko an haife ni a Accra ko a Kumasi in ce a Accra zan yi rayuwata har na gama, ko an haife ni misali a Yaounde ko a Bamako ko dai a Nijar ko a Damagaram haka da sauransu, ka ce a kai dole a nan za ka yi rayuwarka ka ƙare. Yanzu duniya ta ci gaba, za ka iya samun damammaki na karatu, na sana'o'i, na kasuwanci da sauransu, ka je wasu ƙasashe ka kyautata mu'amala, musamman mu Hausawa yanda aka san mu da karamci da basira da gurin iya zamantakewa da al'umma da duk inda muke a duniya. So wannan abu ne mai kyau wanda in ka tashi ka taimaki kanka, Allah zai taimake ka, don babu wanda zai yi maka. Kuma musamman in muka duba kamar ƙasa ta Najeriya, sama da kashi 70% na mutanen da suke ƙasa za ga cewa matasa ne masu jini a jika, wanda mu kaɗai ya kamata a ce mun canza yanayin da Afirka ma take ciki a ciki, ba ma Najeriya kaɗai ba. Kuma za ka iya zuwa wasu wurare ka nemi ilimi, ka samu abin nan ƙwarewa ta musamman, ka zo kuma ka bayar da gudunmawa, ka taimaki 'yan uwanka da ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Na gode, Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara akan dukkanin abubuwan da muka sa a gaba, kuma mu yi karatu, mu yi ƙwazo, mu dage da addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Na gode, ni ne naku daga Kano Disco. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa masu kallo, ga abin da ya sauka a cikin zangon mu na daga masu kallon, amma ina sanar da ku cewa ku kanku za ku iya ɗaukan abubuwan da kuke yi na kasuwa, na nishaɗi, na aikace-aikacen gida, rayuwar ku ta yau da kullum, ku turo ta a lambar mu ta WhatsApp a nan Africa TV3 domin nuna ma yan uwa masu kallo. Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan shirin namu na Afirka a yau zai dasa aya, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin yan uwa da suka dafa ma shirin ya zo muku, tun daga Abdul Aziz Ahmad Aliyu da ke ɗaukan hoto, sai kuma Rabi Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin watsa shiri, amma Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin a halin yanzu. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.